Ka zage mutuwan yaron nan. Mutuwan yaron nan ya fi mutuwan Annabi Muhammadu daraja a gaban mutane. Ku duba abin da yake faɗi.
Mun rantse da Allah, wannan bawan Allah, duk inda muka haɗu da shi shine muna gaya masa da shi da 'yan uwansa, wallahi sai mun yanko kansa. Sannan duk wanda ya haɗu da shi ya yanko kansa, muna ba da, ni ina ba da contract, duk wanda ya yanko kan wannan bawan Allah, na yi masa alkawarin ne. Allah Subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani yake cewa: "Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir." A taƙaice, ƙarƙashin wannan ayar, Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shine na farko wanda ya fara yin imani da annabawa baki ɗaya, ko ka ce shi ya fara yin imani da Alkur'ani da aka saukar masa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi." Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya fara yin imani da dukkanin littattafan Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi imani da Attaura, ya yi imani da Zabura, haka ya yi imani da Linjila, shine littafin Bible. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi imani da dukkanin manzanni. Shi yasa a cikin rukunan imani, imani da manzannin Allah wajibi ne. Haka imanin mai imani a matsayinsa na musulmi ba zai cika ba sai ya yi imani da annabawan Allah gabaki ɗayansu, ciki ko har da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda Kiristoci suke rayawa a matsayin shine ma Allahnsu kai tsaye. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani, dan tattalin zaman lafiya, dan Allah bai yadda ba wani cikin musulmi ya yi amfani da sunan musulunci ya fito ya zagi Allahn waɗanda ba musulmi ba kai tsaye, zagi na ƙarra, zagi na wulakanci, na cin mutunci. Allah Subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ce: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm." Allah Subhanahu wa ta'ala ce kar ku kuskura, kada ku zagi abun bautar waɗanda suke bautawa, ko kar ku zagi abun bautar masu bautar wani Allah ba Allah ba, domin in kun yi haka, ƙarshe za su zo su zagi Allah, ba daidai ba ne. Allah ya ja mana kunne a can. Bayan haka, saboda son zaman lafiya irin na abinda musulunci ya tattala, addinin musulunci ya kiyaye mutuncin kowa. Shi yasa ma ya fara kiyaye mutuncin abin bautar wanda ba Allah ɗin ba, sannan ya dawo kuma ya kiyaye mutuncin shi kansa mai bautar, ta fuskar kada a ɗauki a makami haka kurin ba siɗi ba saɗaɗa a far masa. Musulunci bai da wannan ba. Da wannan, kamar yadda muka sha faɗa, muka sha jan hankali, lallai gwamnatin Najeriya ba ta shirya akan abin da ya shafi addini, akan abin da ya shafi kare martaba da kima na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gwamnatin Najeriya ba ta shirya yin wannan ba. In ko ba ta shirya ba, matukar ana samun masu zagin Annabi, to kuma gwamnatin Najeriya lallai ba ta shirya wa zaman lafiya ba ita da kanta. Abin da ya sa na faɗi haka, akwai wani bawan Allah wanda yanzu shine wanda ya fara magana kafin na yi magana, wanda wannan bawan Allah kusan wata 8 da suka wuce ya daga Qur'ani kamar yadda kowa ya sani, ya daddanna Qur'ani zagi, ya zagi musulunci, ya zagi duk wanda zai zaga, wanda in musulmai suka ji ba za su yadda ba, ba za su amince ba. Mun fito mun yi bidiyo, mun ja hankalin gwamnati, mun nuna gwamnati a lallai hadarin ƙyale mutumin nan ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan. A lokacin da mu musulmai ba ma daga Bible mu zagi Bible, ba mu taba ba. Wanda duk ya zagi Bible cikinmu bai isa ya kuskura ya bar cikinmu ba face sai mun masa hukunci. Haka a cikinmu duk wanda ya zagi Annabi Isa, wanda shine Allahn su Kiristoci, wanda shine Allahn su waɗannan arnan, duk wanda ya zagi Annabi Isa ko ya gaya masa mummunar magana, a gurin wannan mutumin, ko da a cikinmu yake, arne ne, ya bar musulunci, kuma sai mun masa hukunci, ba za mu ɗaga masa kafa ba. A lokacin da wannan shine aqidar mu, a lokacin da wannan su ne ka'idodin mu, kuma muna kiyaye su, ba a ganin da wasa muna furta haka. A lokacin waɗansu tsinannu, waɗansu matsiyata cikin arna za su fita su zagi Allah, su zagi Annabi kai tsaye ƙarara a social media. Muna isar da saƙon gaggawa, muna gayawa masu irin wannan, Lallai su sani akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mun yadda mu rasa ranmu na farko kenan. Annabi ya fi uwarmu, ya fi ubanmu, ya fi duk abin da muka mallaka, ko menene shi, ko me muka mallaka in Najeriya ko in duniya ta mu ce, muna iya karar da ita saboda mutuncin Annabi. Muna kwan gaggawa, idan mafarki kuke za ku iya zagin Annabi, ko yawan zagin Annabi da waɗansu suke su ɓuya zai sa mu ji a mu cewa tun da zagin yayi yawa bara mu daina magana saboda wancan ya zaga, wannan ya zaga. Wallahi summa tallahi kun makara, kuma lissafin ku bai ba ku daidai ba. A ƙarshen ƙarshe, don ba na son doguwar magana, wannan mutumin kamar yadda na faɗa ya zagi musulunci, ya zagi Annabi, ya zagi Ƙur'ani. A wancan lokacin mun yi kira irin wanda duk ya kamata mu yi, amma gwamnati a lokacin da take kare Benjamin Netanyahu in an zage shi take sa a kama mutum. A lokacin da aka fito idan mutum ya zagi shugaban kasa ake iya lalubo shi a gurfanar da shi. A lokacin da mutum ya zagi wani gwamna ko wani sanata mai fawa ake kamo shi a gurfanar da shi. A lokacin kimar Annabi Muhammad sallama wanda doransa ne aka hau wannan gwamnatin ta zama abin da ta zama, a lokacin ake fitowa a zage shi a bainar jama'a. To a ƙarshe gwamnati muna hutar da ita, mun hutashe da gwamnati daga neman duk wanda ya zagi Annabi, domin ko da gwamnati ta ce za ta neme shi, ƙarya ne, ba za ta yi ba. Yanzu mu mun yanke wa kanmu hukunci. Wancan da ya zagi Alkur'ani a baya muka ɗaga kafa muke jira mu ga ko za a hukunta shi, ba ai ba. Wannan shine ƙarshen raini da aka mana. A yanzu mun yanke shawarar za mu ɗauki hukunci da kanmu. Mun rantse da Allah, wannan bawan Allah duk inda muka haɗu da shi shine muna gaya masa da shi da 'yan uwansa, wallahi sai mun yanko kansa. Sannan duk wanda ya haɗu da shi ya yanko kansa, muna ba da, ni ina ba da contract, duk wanda ya yanko kan wannan bawan Allah na yi masa alkawarin naira miliyan 1, miliyan 1, kuma ba transfer zan maka ba. Bari ma don in tabbatar wa wanda yake saurare na, in tabbatar masa da gaske nake. Wallahi summa tallahi, duk mutumin da ya yanko kan wannan wanda ya zagi Annabi, ni Sani Isa na masa alkawarin naira miliyan 1, ba transfer ba, cash. Ga ta nan, gashi. Wallahi ne alkawarin naira miliyan 1 ga duk wanda ya yanko min kan wannan mutumin. Miliyan 1 ce cash. Kai, idan ma wanda zai yanko kan wannan yana ganin cewa miliyan 1 ta masa kaɗan, ka yanko kai mun kuɗin tsiya in ƙara maka kan wannan miliyan 1. Tun da shi ya ce shi ɗan iska ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mun shirya kare shi da dukiyarmu, da jininmu, da ranmu. Mun shirya kare shi da duk abin da muka mallaka. Kuma akan taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ana ganin in an taɓa shi, mai haƙuri shine zaman lafiyar Najeriya. In Najeriya ta zauna lafiya, Allah tsine wa kowa albarka. Ba lafiyan in dai sai an ci mutuncin Annabi mun yi shiru shine za a zauna lafiya. Mun rantse da Allah mu wargaza Najeriya kan mutuncin Annabi ba wani abu ne ba. Kuma ina maimaitawa, idan kana ganin yanko kansa zai ma wahala amma kana da information ne, maka alkawarin naira 300,000 ga ta cash. In ka ba mu information inda yake, in dai har mun je mun same shi a gurin mun yanka shi, wallahi kana da 300,000 ga ta, ba ƙarya ba. In ka yanko kansa, ni na maka alkawarin naira miliyan 1, ga ta nan, ba transfer ba, domin kar ma in maka transfer ba ta zo ba. Ga ta nan. Kuma in Allah ya so yadda, daga nan ko akawun ba za ta koma ba, rumfar kasuwa za a kai ta ajiye ta. Duk wanda ya yi wannan aikin, wallahi ya ci wannan kuɗin. Kuma mu da ku, duk wanda ya fasa taɓa mutuncin Annabi, in kun fasa, uwar ku zina ta yi ta haife ku, 'ya'yan zina ne ku. Ba ma buƙatar zaman lafiya in dai akan haka ne. Saboda haka da wannan muke kira ga 'yan uwa musulmi, ina waɗanda suke 'yan daba masoya Annabi, waɗanda kuke cirewa mutum hanji akan kwalbar suku dayin. Ga wani ya zagi Annabi, kuna ina? Me kuke yi? Ku yanko kan tsinan ne, ga lada a gurin Allah, kuma ga miliyan 1 injini. Saboda haka kuma duk wanda ya bar mu muka kwana ba mu yafe ba, kuma in an fasa kama ni akan wannan, ni ban yafe ba. Wannan shine kurin saƙon da muke aika muku da shi. In kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira.